Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wani soja ya bayyana irin son da yake wa Rahama Sadau yayin da yake bayani yana cewa duk duniya in ba iyayensa ba, babu wacce ya fi buƙata da ya rayu da ita kuma ya fi so a duniya sama da jarumar Kannywood ɗin Rahama Sadau, wanda ya bayyana cewa Allah ya sani tuntuni na daɗe ina matuƙar son wannan baiwar Allah mai tsananin kyau da kyautatawa. Don Allah Rahama Sadau, ki bar ni, ki bani soyayyar ki, ki bar ni na aure ki, duba da irin soyayyar da take cikin raina. Hakika na tabbata idan dai har na aure ki zan samu farin ciki mara adadi, wanda a zuciyata nake jin cewa na yi alkawari in dai ta yarda da ni ta aure ni zan mata duk wani abin da take so, kuma zan tarairaye ta kamar kwai, kuma zan bata ta ci gaba da harkar fim ɗinta kamar yadda ta saba a baya da kuma duk wasu harkokinta da take yi na sana'o'i na neman abinci. Wannan na yi alkawari in dai ta yarda ta aure ni, hakika babu makawa zan cika mata burinta. Duk duniya babu wanda ya dace da ita kamar ni, saboda irin tsananin son da nake mata tsakanina da Allah har cikin zuciyata. Hakika Rahama Sadau idan dai har za ta aure ni zan yi farin ciki mara adadi. Wannan shine saƙona da nake so in baiwa Rahama Sadau da kuma sauran abubuwa da suke zuciyata. In dai har ta aure ni na yi alkawarin zan barta ta ci gaba da harkar fim ɗin kamar yadda na kasance na alkawari a baya. Sai dai faɗin wannan furici ya sa Rahama Sadau ita ma ta zo da irin nata bayanin akan matashin. Ku biyo mu da subscribe da ƙararrawar sanarwa don jin ya take kasancewa. Hakika wannan matashi ya ci gaba da bayani cewa idan dai har ta aure ni zan bar ta ta yi kowace wacce irin harka da take yi, wanda har in bata biyo bayan cewa za ta rabu da ni ba, duba da irin son da nake mata. Na tabbatar da cewa idan dai har Rahama Sadau ta bani kulawa, to hakikanin gaskiya zan ji kamar jaririn wata 6 da haihuwa a duniya. Zan kula da ita fiye da yadda zan kula da kaina, in ji wannan matashin soja wato Idris Sarkin Yaƙi. Hakika matashin soja Idris Sarkin Yaƙi ya riga da ya mutu akan soyayyar wannan jaruma ta cikin masana'antar Kannywood wato Rahama Sadau. Duba da irin yanayin abubuwan da dalilan da yasa yake son ta wanda ya bayyana, wanda idan dai har mutum ya fara son wani ta waɗannan dalilai, lalle babu shakka to yana son shi ne tsakaninsa da Allah, wanda ba zai iya rabuwa da shi ba ta sanadiyar wani abu. Kuma wayannan dalilai da wannan soja ya bayyana hakika sun kai su sa mutum ya fara jin yana son mutum, kamar yadda shi ma ya bayyana dalilan nasa, kuma muke ganin cewa mun gamsu da abubuwan da ya faɗa a dangane da soyayyar da yake mata. Duba da yadda ya kawo maganar iyaye, duk soyayyar da za a kawo maganar iyaye a cikin tace in dai ba iyaye ba babu wanda na fi so fiye da wance. To hakika muna ganin cewa soyayya ce babbar soyayya, irin soyayyar da yake nuna wa jarumar Kannywood ɗin kenan Rahama Sadau, wanda kuma har yi alkawarin cewa zai batta ta ci gaba da aikinta kamar yadda take yi, musamman yanayin yadda ake hangen cewa jarumar masana'antar Kannywood ɗin akwai waɗansu ƙalubale da take fuskanta a cikin masana'antar Kannywood ɗin, ta yadda ake hangen cewa ta yi fatali da masana'antar Kannywood ta je ta bawa Bollywood baya, wanda ta je tana ayyukan ta tare da su, wanda har ake ganin cewa tana waɗansu shiga-shiga da basu dace ba ake ƙalubalantar ta. Amma wannan matashi bai sa wannan ɗin hakan ya zama tozalin gani da ido ba, ko kuma abin da zai zama kamar iyafis kenan a cikin kunnensa wanda zai riƙa saurara. Hakika bai mai da waɗannan kalamai na mutane abin saurara ba, wanda kawai shi ya ci gaba da santa kuma yake santa, yake ganin cewa ba ta da wani laifi a rayuwarta. Wanda yake bayyana cewa duk waɗanda suke ganin laifin jaruma Rahama Sadau a dangane da abubuwan da suke aikatawa, idan da za su taɓa ransa su ji, za su ji kamar suna soka mai mashi ne, duba da irin son da yake mata ya ce ba zai misaltu ba. Duk wanda yake son shi ya mai addu'a Allah ya bashi Rahama Sadau, idan dai har ba wannan addu'ar kai mai ba to ba son shi kake ba. Sai dai mutane sun kalubalance shi akan cewa ya kamata a ce caye ai mai fatan ya shiga aljanna ba auren Rahama Sadau ba. To irin dai wannan abu da matashi yake bayyana ake zaton makauniyar soyayya yake. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jinya ta kasance.